Al'imamu Shafi'i yana cewa musulmi ya kamata su riƙe ilimi guda biyu da mahimmanci: ilimin addini da ilimin lafiya. Shi ilimin addini yana gyara maka ruhinka, ilimin likitanci kuma yana gyara maka jikinka. Kuma jikin nan naka shine jakakka da aka saka ranka a ciki. Idan jiki ya lalace, rai fita zai yi. So da haka mahimmancin wannan da kuma cewa wato addini ya ba wa ilimi mahimmanci, ilimin kuma kowanne mai amfani ya ba shi mahimmanci. Sannan kuma ganin cewa muna da ƙarancin mata a cikin harkokin lafiya, zaka ga da yawa kai kanka zaka je asibiti lokutan zaka ga inda ya kamata a ce mace ce take duba mata, sai ka je ka tarar matan sun yi karanci, maza ke duba mata. To kaga wannan tsarin da muke ganin zai dace da tarbiyyar mu, a ce muna da ma'aikatan lafiya da yawa mata. Kaga na gaba za a wayi gari, tunda mata sun fi yawan zuwa asibiti, sun fi larurori daban-daban, in aka samu 'yan uwansu mata sun kware a wannan fannin, to zai taimaka a samu sauƙi wajen harkar lafiya. Kuma ladan da zaka samu, duk wacce aka wa aiki, duk wacce aka yi wa allura, duk wacce aka bata magani, duk wacce aka wa operation, duk aikin da waɗannan yaran suka yi da wannan ilimin, wanda ya assasa wannan da wanda ya bada gudunmawa, ya bada taimako, ya yi sadaka jariya da za a yi ta bashi lada.